Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa. Da farko barkamu da sallah, kuma ga muhimman kanan labaran duniya na wannan lokaci. Sarkin Musulmi mai alfarma Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya tabbatar da ganin watan Shawwal da kuma karewar watan Ramadana a jiya Asabar. Rundunar sojan Nijar ta sanar da janyewarta da ga cikin wannan runduna da ke yaƙi da masu da'awar jihadi a yankin tafkin Chadi. Za mu je Amurka, inda sakataren tsaron ƙasar a wata ziyara da ya kai ƙasar Japan ya bayyana cewa ƙasar za ta ci gaba da sa ido domin tabbatar da iyakokin Taiwan da kuma kare su ta kowane hali. Ga kuma labaran yadda muka same su. Da farko dai barkamu da sallah. Da sunan daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI muka yi wa masu sauraron mu barka da sallah da fatan Allah maimaita mana da kuma Allah sa ibadun da muka yi karɓaɓɓu ne. Musuma da labaran da wannan labari na sallah, inda al'ummar musulmi a Najeriya suka bi sahun wasu daga cikin sauran ƙasashen duniya domin gudanar da bukukuwan karamar sallah a yau Lahadi, bayan da mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya tabbatar da ganin watan Shawwal da kuma karewar watan Ramadana a jiya Asabar. Sarkin musulmi ya bayyana ganin watan a sassa daban-daban Najeriya, ciki har da Borno da Argungun ta jihar Kebbi da Dutse ta Jigawa da dai sauransu. Gadi abin da ya shaida manema labarai 'yan lokuta da ganin wata a jiya a fadarsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwanmu jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ranar Asabar 29 ga watan Maris, wanda ya daidai da 29 ga watan Ramadan, ya kawo ƙarshen azumin watan Ramadan da muka azumta kwana 29 da suka wuce. Mun samu tabbas da labaruka daga shugabannin addinin musulunci da ƙungiyoyi masu Shehun Borno, Sarkin Kafin Argungu, Sarkin Zazzau, Sarkin Dutse, Sarkin Maru, Sarkin Daura da Shehun Borno da sauran shugabanni ta ƙungiyar Izala Jos da sauran jama'a baki ɗaya ta gaya man tabbas ɗin ganin watan Ramadan ya ƙare yau. Mun ga watan Shawwal, alhamdulillah. Gobe ya zama 1 ga watan Shawwal shekara ta 1446 insha Allah, kuma ta zama ranar sallah ƙarama.
A Najeriya, yayin da adadin masu kamuwa da cutar sankarau ke karuwa, an samu mutuwar mutane 60 a jihar Kebbi. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières kenan ta yi gargaɗin cewa za a ci gaba da yin hakan sai dai idan hukumi sun kafa abin ga sun samar da wani tsari na faɗakar da jama'a kenan domin karɓar allurar rigakafi da sauran matakan rigakafi. Ƙungiyar ta Medecins Sans Frontières ta bayyana damuwarta ta hanyar wata sanarwa daga manajan wannan ƙungiya Teresa Krug. Uwar gida Krug ta ce cutar sankarau tana yaɗuwa ne cikin sauri a yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman a jihohin Kebbi da Sokoto, lamarin da ya sa ma'aikatan kiwon lafiya ke fuskantar matsaloli da marasa lafiya. Rundunar sojan Nijar, kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, ta sanar da janyewarta da yammacin jiya Asabar daga cikin rundunar da ke yaƙi da masu da'awar jihadi a yankin tafkin Chadi, a cewar ta sanarwa da aka karanta a gidan talabijin na ƙasa. A cikin shekarar 2015 ne Nijar, Chadi, kamar da Najeriya suka sanar da sake farfaɗo da rundunar haɗin gwiwa ta MNJTF, wacce aka kirkiro a shekarar 1994 don yaƙi da ƙungiyoyin jihadi a kewayen tafkin Chadi. Wannan ruwa dai ya ratsa ƙasashen huɗu kuma ya zama sansanin mayaƙan jihadi, inda yake ba da mafaka ga mayaƙan Boko Haram da wasu mayaƙan daban. Wani sojan ɗan ƙasar Kenya da ke aiki da rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya rasa ransa a ranar Juma'a wani harin kwanton ɓauna da aka kai wa ayarinsu a kudu maso gabacin ƙasar, wanda shine karo na biyu da ake samun mutuwar wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin wannan shekara. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, Valentine Rugwabiza, ta yi Allah wadai daga kausar murya kan harin kwanton bauna a wata sanarwa da aka fitar.
Mutuwar na baya-bayan nan dai na zuwa ne ƙasa da watanni 2 bayan kashe wani sojan Majalisar Ɗinkin Duniya na Tunisia ranar 11 ga watan Fabrairu.